Rabuwa ce sanadi, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Ga wayarki ana kira. Ganin sunan da ta gani a screen ɗin wayar nata shine yasa kawai bata ɗauka ba. Sai ta bar mata wayar tace ta tafi da ita. Ranar Lahadi aka ɗaura auren Husaina da Shuraim. Hassana da Muktar kan sadaki 100,000 laƙadan ba ajalan ba. Waliyyai da shaidu suka shaida, aka shafa fatiha. Nan maroƙa suka fara aikinsu, inda suke waƙe amare da angwaye. Manyan mutane ta ko'ina, maroƙa kam sun sami abin da suke so. Zo ku ga bakin Shuraim da Muktar tamkar gonar auduga. Alƙawari ya cika, nan suka zarce da reception. Mom kuma da danginta suka ci gaba da yininsu. Mai kiɗan ƙwarya tun daga Kano Maman Kano ta ɗauko su. Suna ta yi har wajen ƙarfe 5 aka fara shirin miƙa Husaina Huzzi gidan angonta Shuraim kenan. Ita kuma Hazzi sai gobe za a miƙa ta Kano. Ranar rabuwa kuka suke ta sha tsakanin Hazzi da Huzzi. Arif ma kamar me sai kuka yake. Ita kanta Mom matsar ƙwalla take yi. Lafaya aka naɗa mata. Dadi ya yi mata nasiha mai ratsa jiki. Da ƙyar aka ɓamɓare ta jikin Jummai da suke kuka. Aka shigar da ita mota. Hazzi na kusa da ita don za ta raka ta. Motoci suka ja. Tunda aka tafi take kuka har aka je haɗaɗɗen gidanta mai tsari. Iya tsaruwa gidan mai bene ne. Falonta na ƙasa an mai adon golden, komai ya tsaru abinka da 'yar manya. Sama ma da wani falon shi kuma adon red aka yi mai, shi ma mai ɗaki biyu. Ko ina cike da kaya. Wane Zizi, 'yar gata kenan. Kicin ɗaya mai kayan zamani, ɗaya na gargajiya. Tsayawa faɗarsa ɓata lokaci ne. Nan aka aje amarya, kowa yayi haramar tafiya. Da ƙyar Hazzi suka rabu da juna, aka bar ta ita ɗaya. Aure yaƙin mata, kan ango ya zo. Washe gari misalin ƙarfe 11 su Maman Kano suka rankaya da Hazzi har da Jummai don za su koma Mangalo. Aka tafi da ita. Ƙarfe 3 suka isa direct gidan mariƙan Muktar aka yi da ita. Dangin su ne fal a gidan. Aka yi wa amarya nasiha, su Maman Kano suka ba da amanarta. Sannan aka ɗauke ta aka kai ta gidanta da ke Shagari Quarters. Ita ma gidanta ya haɗu sosai, amma ita flat house ne a tsakiya. Sai koɗa gidan ake. Duk irin kayan da ke gidan Huzzi shine a gidanta. Komai ba bambanci. Ƙarfe 6 daidai kowa ya watse. Aka bar ta ita ɗaya tana kuka kamar ranta zai fita. Bacci take ɗirka na gajiya, bata san ma rana har ta fito ba. A hankali ya buɗe ɗakin, wani ƙamshi ya buge shi, ya zauna gefen gadon ya ɗora hannunsa daidai beauty face nata yana shafawa tare da godiya ga Sarki Allah da ya mallaka masa farin cikinsa. Bayanta ya shafa, nan ta yi miƙa ta juya, murmushi ya yi ganin yadda take bacci. Gefen mayafinta ya sa yana ɗan sawa a kunnenta. Nan ta kai hannu tare da buɗe ido. Murmushi ya saki, "My finest, wake up. Kin ga fa rana ta fito, tun jiya bayan kawo ki kike bacci. Abokaina ma sai sallamar su na yi." Sunkuyar da kai tayi cike da kunya, ganin yanda yake kallon jikinta. Bargo ta janyo, da yake rigar bacci a jikinta. Tunanowa tayi jiya bayan an kawo ta kowa ya tafi, kafin ya shigo tayi sallar isha'i ta kwanta don jiransa. Bata san baccin ya ɗauke ta ba. Murmushi tayi ta kalli agogo da sauri, "Wayyo, ban yi sallar asuba ba, gashi har ƙarfe 6:30." Shuraim da ke kallon ta tana bashi sha'awa ya ce, "Duk ba wannan ba, je ki ki sallah, dan jiya na shigo na ganki sai kwasar bacci kike. Ai ina ga na shigo ɗakin nan ya kai sau 10, na ɗauka ma mutuwa kika yi. Da asuba kuwa na tashe ki na fita, na ɗauka ma kin yi." Da gudu ta faɗa toilet tana magana, "Ai na gaji fa wallahi, tunda aka fara bikin nan bana samun sleep." Daidai lokacin ta fito ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Shi kam Shuraim ya yi ɗaiɗai kan gado yana shaƙar ƙamshinta da ya manne a zanin gadon. Bayan ta idar ta yi wa Annabi salati, ta yi karatun Alƙur'ani ta naɗe sallayar. Haka kawai kunyarsa take ji, ta kasa hawa gadon. Sai kawai ta yi hanyar waje za ta buɗe, ta ji ya kamo ta ta faɗa jikinsa. Ya riƙe ta gam, nan suka shiga wata duniyar. Wata duniyar. Ya ce, "Huzzi na, zo ki koma baccinki, anjima sai mu tashi." Juyowa ta yi, "Breakfast zan mana."
Ɗan hararta yayi. Wa ya gaya miki amarya na girki? Tace to meye, ni dai amaryata ba za ta shiga kicin yau ba. Ki zo muyi bacci, mami za ta sa a kawo. Janyo ta yayi tana sunna kai suka kwanta. Wanda baccin gajiya ya ɗebe su. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 11 na safe. Ita ta fara miƙewa ta shiga toilet ta yo wanka. Ganin ba kayanta ko ɗaya a ɗakin yasa ta fita ta ɗayan ɗakin. Masha Allah ta ambata domin naira tayi kuka. Wardrobe ta buɗe, sabbin kayanta ne reras, ta san aikin Hazzi ne. Nan ta zaɓi wata atamfa mai kyau ta kashe ɗauri, jikin nan sai tashin ƙamshi yake. Ta sauka ƙasa domin yunwa ta fara kwasar ta. Manyan flask ne da kwalolin abinci. Daidai lokacin Shirem ya sauko shi ma ya sheƙe wankansa ya sha jeans da t-shirt. Rungume ta yayi ta baya, kin yi kyau finest. Ta juyo ta mai fari, kai ma haka handsome. Jan ta jikinsa yayi yana shaƙar ƙamshinta. Suna manne da juna ya ja musu tebur ta yi serving nasa suka yi breakfast. Bayan sun gama suka dinga bin ɗakunan suna kallo. Su kicin daga sama har ƙasa. Shirem ya ce yanda kike da kyau haka gidanki ma. Ta yi dariya, haka angon ma yake. A ƙarshe suka dire a wani ƙaramin garden. Shuke-shuke ne, duk wannan tsarin Huzzy ne don tana son green ganye. Sun daɗe a gun suna soyewarsu. Nan suka koma cikin gidan suka zube a falo. Shirem yana ta saita musu TV. Ɓangaren amarya Hazzi kuwa kuka ta ƙi dainawa domin ganin ita ga ta wani garin bata san kowa ba. Daɗinta ma ga maman Kano. Dirin motoci ta ji ya sa ta daɗa ƙunshewa. Hayaniya ta ji a falo. Muktar ya shigo. Amaryata ko uhum bata ce ba. Ya je a hankali ya yaye mayafinta ta rufe idonta gam alamar bata son buɗewa. Dariya yayi, kya ma buɗe. Ya ɗan ja hancinta. Idonta a rufe ta yi dariya ya ɗaga ta. Kin yi kyau fa. Ga abokaina can za su yi siyan baki. Juyawa ta yi, ka san ban da ƙawaye, ta ya za a yi? Shafa sumarsa ya yi, baby, kawai addu'a za a yi. Mayafinta ta ɗauka suka jera. Abokan su uku suka hau mai tsiya, musamman Mahmud. Ya ce lallai dole ka ce sai twins ɗin nan. Ashe ba a banza ba. Muktar ya ce yi min sharri. Suka sa dariya, nan suka yi ɗan nasiha suka aje manyan ledoji suka yi musu sallama. Suna fita Hazzi ta shige ɗaki, shi ma ya bi ta da leda. Baby, ga kaza nan da fresh milk, ki ci, na san kina jin yunwa. Ta ɗan turo baki, ni fa na ƙoshi. Ya ce tab, yau kuwa sai kin ci, ko ɗaura ne sai na yi miki. Ni fa bacci nake ji wallahi, I'm so tired. Ya ce I know dear, ki ci kaɗan sai ki kwanta. Ɗan zamowa ta yi ta sako kan kafet suka juya kazar a plate sai tururi take yi. Ya ɗauko cup ya tsiyaya musu. Cinya ta ɗauka ta gutsura a hankali kamar bata son taunar. Shi kam ci yake ta yi. Lalle wannan ai ba ci kike ba. Tsam ya tashi ya koma bayanta. Ya ɗan janyo ta jikinsa. Oya, open your mouth. Dariya ya bata ta ɗan buɗe ta gutsura. A hakan suka gama ci ya ce zai je toilet nasa yayi wanka yayo alwala. Ya ce ita ma ta yi kan yayo. ‘Yan mintuna ta yi ta fito ta saka kayan bacci da zumbulelen hijab. Lokacin ya shigo ya ja su sallah suka yi nafila ta godiya ga Allah. Ƙoƙarin tashi take ya kalli ƙunshin ƙafarta. Wow dear, wannan ƙunshin ya yi mini kyau. Ya shafa ƙafar ta jiyar a jikinta. Ya tashi shi ma, ita kam tuni ta yi flat a bed ta ja bargo saboda AC da ke haurowa sosai. Sai take jin ɗan sanyi. Kwanciya yayi yana ɗan janta da hira. Sai magana take can ƙasa. Ya ce Hazzi na, ƙarfe 9 fa. Yanzu ki tashi muyi hira. Ɗan miƙewa ta yi suna ɗan hira har da dariya. Yana nuna mata pictures na bikinsu a wayarsa. Nan da nan ta ware ta ji baccin ma ya tafi. Hirarsu suke ta yi ta soyayya. Yanayi yana shafa gashinta da ya sha gyara. Ɗan abubuwa ya fara mata. Nan suka fara shiga wani hali. Kissing ɗinta yake ta ko'ina a jikinta. Jikinta ya fara rawa shi ma haka. Nan na bar ɗakin. Asuba ta gari amarya da ango. Huzzy na zaune ta yi filo da Shirem. Ya ce gaskiya kun sha gwagwarmaya a finest, kamar ba za a yi auren nan ba fa. Ta ɗago ta kalle shi, dear, don ma ban taɓa baka full labari na ba da sai ka yi mamaki. Tashi yayi, my love, Bani mana. Murmushi tayi, to sarkin jin labari. Ya ɗan yi ƙayataccen murmushi. Yace, ai dole in dai hira daga bakin ki ne, ai da daɗi. Lumshe ido tayi tana jin son sa a ranta. Shi kuma yana wasa da hannunta. Nan ta fara bashi tun daga farko har ƙarshe. Tashi yayi ya matse ta tsam a jikinsa. Lalle na yarda rabona ce. Tabbas tsantsan rabona ne ya haɗa mu. Amma na yi mamakin Muktar, ke da shi ba kwa nunawa. Tace, to ai kaga komai na da sanadi. Yace, Muktar ya ƙara girma a idona saboda ya bar min heartbeat ɗina. Ɗan dukansa tayi na wasa. Dama can dan juna aka yi mu. Yace, tabbas baby, I love you so much. Tace, love you too. Ganin ƙarfe 6 daidai ta miƙe. Dear, bari na mana jollof mai daɗi. Janyo ta yayi ta faɗa jikinsa. Ba yau ba, har yanzu fa ko 3 days baki ba. Baki yi ba. Ɗan yamutsa fuska tayi. Dear, ka bari na yi please. Wallahi sha'awar yi maka girki nake. Ganin tana alamar shagwaɓa ya miƙe. Mu je Finest. Suka shiga kicin. Nan ta bashi yankan albasa ya dage sai yi yake. Ita kuma ta haɗa. Suka je suka yi wanka. Suka fito suna ciyar da juna. Wani irin nishaɗi ke shigar su duk yayin da suka kasance a tare da ƙaunar juna. Ko can da nan basa son fita. Ga Shirem ya san salo-salo na rikita ta. Nan da nan suka daɗa shaƙuwa. Ɗan jingina tayi ya ce, Finest, yau dai gajiyar ta bi jiki ko? Ta kalle shi ta sunkuyar da kai domin ta san kanun zancen nashi. Tashi tayi zata gudu ɗaki ya kamo ta ta faɗa ƙirjinsa. Zuciyoyinsu sai fat-fat suke. Ƙamshinta ke rikita shi. Ga kayan da ta sa sun mata kyau sosai. Sun fito da kyanta tas. Ya ɗauke ta sai ɗakin su. Ya buɗe jaka ya ɗauko mata hijab. Suka yi alwala suka gabatar da sallah. Suka yi addu'o'i na godiya. Ganin yadda yake zumuɗi yasa ta fara ɗari-ɗari. Kalamai masu daɗi yake gaya mata. Suke shiga kanta. Duk jikinta yayi sanyi. Gashi ya rikita ta da salonsa. Take hawaye suka zubo mata. Ganin tana kuka ya ce, sorry dear, I love you so much. Nayi laifi ko? Tace, no dear, ban san dalili ba. Tashi yayi ya kashe musu fitila. Suka faɗa duniyar masoya. Asuba ta gari, Huzzi da Shirem. Haka amaren nan suka buɗe shafin soyayya. Angwayensu ko fita basa yi, ga girki mai daɗi da suke kwasa. Don Mom bata yi wasa da koya musu girki ba, musamman Shirem da yake son na gargajiya. Yau ma suna zaune Huzzi na game a waya. Shi kuma yana kallo ya juyo. Zo nan Finest. Ta noƙe kafaɗa don ta san ramuwa zai yi. Tsam ya tashi ya zare wayar ya ɓoye. Fulo ta ɗauka tana ɗan dukansa alamar kuka. Ni ka bani, Allah zan yi kuka. Yace, yauwa, yi mu gani. Dama ina son ganin hawayenki. Hararsa ta yi. Allah na fasa yin wannan haɗin mai daɗin nan. Yace, ai na iya, bari ma ki gani. Tashi yayi ya je ya ɗau kankana da ayaba yayi blending ɗinsu suka zama drinks. Ya ɗan sa suga ya sa a fridge don yayi sanyi. Ya fito tana zaune ta rufe baki tana dariya. Wa ya ga kwaɓa? Yace, Finest, ai har na fi ki iyawa. Bari na je na watsa ruwa kafin nan yayi sanyi. Yana shiga kuwa ta je ta ɗiba ta sha, ta ɓoye sauran. Tana son haɗin domin tun a gida take yi. Tunda ya sha ya ji daɗi ya nace mai. Kicin ta shiga tana ƴan waƙe-waƙenta tana musu girki. Tafiyar ƙasaita yake ya buɗe fridge zai sha, ya ga wayam. Da gudu ta fita waje. Nan ya gano ta ya bi ta. Sai zagaye suke a falon yana, Finest, in na kama ki sai na cije wannan lips ɗin naki. Ta tsaya tana girgiza tace, gani. Kafin yayi taku ta arce. Suka kuma kasa tsere. Caraf ya kamo ta. Take ya hau cizon lips nata a hankali kawai. Yace, wa kika shanyewa? Sorry dear, bari na maka wani. Ta kaɗa mai ido. Ta tashi ya bi ta da kallo yana mai nishaɗi. Su Muktar kuwa hatta waya kulle ta yayi, a cewar sa bai son damuwa. Kwasar love nasu suke son ransu. Yau satin su ɗaya Gwaggo babar Muktar suka zo gidan. Hazzi da ita da wasu tsofaffi suna zaune Muktar yana ma Hazzi tausa a ƙafa. Ta ɗan ji ciwo suka shiga. Yana ganin su ya duburburce. Gwaggo ta gani. Hazzi ta tashi tana musu sannu da zuwa suka amsa. Muktar ya zo, sannunku da zuwa. Gwaggo ta ce, lallai Muktar ka samu wannan yarinyar haka.
Ai dole ta maida ka haka. Na ga har tausa kake mata. Kunya ta kama shi. Gwaggo ciwo ta ji. Ta ce ayyo. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.